A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A hanyoyi 17 da nake bi wajen fassarar mafarki, karatu na biyu kenan, episode 2. Wannan karatu ina so ku bi shi tun daga farko har ƙarshe, domin ina so a sami wanda a bibiyan wannan karatun shi ma maybe Allah ya haska masa ya samu wato sanin hanyoyin da ake bi wajen fassarar mafarki. Karatu ne mai muhimmanci ƙwarai, duk da 'yan wannan channel sun fi son kawai su ji an fassara musu mafarkin. Da amma yana da kyau ka san hanyoyin da ake bi wajen fassarar mafarkin. Wanda bai saurari karatu na ɗaya ba, yana da kyau ya koma ya sauraro na ɗaya, episode 1, hanyoyi 17, sannan kuma ya zo ya saurari wannan episode 2 ɗin. In Allah ya yarda za ka ƙaru sosai da sosai. A episode 1 mun faɗi hanyoyi na ɗaya da na biyu. To yau za mu tashi hanya ta uku. Hanya ta uku shine abinda duk ka gan shi a cikin mafarki, sai ka ga a cikin Alƙur'ani an ba wannan abun wata ma'ana, ko a cikin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam an ba wannan abun ma'ana, to fassara shi da ma'anar nan ta Ƙur'ani ko ka fassara shi da ma'anar nan ta hadisi. Akwai abubuwa da Allah ya faɗi su a Ƙur'ani, ya faɗi wata sifa tasu a cikin Alƙur'ani ɗin. To in ka ga wannan abun a mafarki, ɗau ma'anan nan ta Alƙur'ani ka cokan ka bashi, ko kuma hadisi ya bashi wannan ma'anan, to ɗauki wannan ma'anan da hadisi ya bashi ka cokan ka fassara mutum mafarki da shi. Amma dai idan an ba da misalai za a fi ganewa. Misali, sabon tufafi. Sabon tufafi ga wanda bai da aure ya iya yiwuwa ana masa bishara ne da yin aure. Eh, har ma wanda ke da auren ya iya yiwuwa zai ƙara yin aure ne. Me yasa? Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya fassara namiji da mata, ya ba su ma'anan tufafi. Ita mata tufafi ce gare ka, kai ma tufafi ne gare ta. Cikin faɗin Allah ta'ala da ya ce hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Ku tufafi ne gare su, su ma tufafi ne gare ku. Saboda haka to tunda Allah ya bawa mace mata aure ma'anan tufafi, kai ma namijin aure ya baka ma'anan tufafi, don haka yi mafarki da tufafi sabo ya iya yiwuwa mutum zai yi aure ne. Ina fata ana tare da ni. Na biyu, igiya. Ka fassara shi da alƙawari. Me yasa? Faɗin Allah wa atasimu bi hablillahi, ku yi riƙo da igiya Allah, ma'ana alƙawarin da Allah ya yi na kuka ɗaukar wa Allah na cewa za ku bauta masa, ba za ku saba mishi ba. To da haka Allah ya bawa ma'anan hablu da ma'anan al'ahadu, igiya da ma'anan alƙawari. Sannan jirgin ruwa ka fassara ta da tsira. Eh fa me yasa? Annabi Nuhu alaihi salam, fa anjaynahu wa ashabas safinati, muka tserar da shi, muka tserar da ma'abota jirgin ruwa. To in ka ga mutum akan jirgin ruwa, ka gaya masa cewa zai tsira daga cikin wasu bala'ai ko wasu musibu da shauransu. Kamar yadda wato tamka ko ka ce katako, za ka fassara shi da munafinci. Ka annahum khushubun musannada, haka Qur'ani ya faɗa. Saboda haka da yana sifanta munafukai. To duwatsu ka fassara su da ƙeƙashewar zuciya. Me yasa? Allah ya ce fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Zukatan sun zamo kaman duwatsu ko ma sun fi duwatsu ƙeƙashewa. Da haka in ka ga yaro da ake shayar da shi, to ɗan jariri da ake shayar da shi, ka fassara shi da maƙiyi. Maƙiyi, jariri da baka san shi ba ake shayar da shi, baka san shi ba, baka san na waye ba, to ka fassara shi da maƙiyi. Me yasa? Faɗin Allah faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahu aduwwan wa hazana. Alayen Fir'auna suka tsince shi dan ya zamo magauci gare su, ya zamo damuwa gare su. Annabi Musa kenan alaihi salam.
An shayar da shi, an tsince shi lokacin, wato ana shayar da shi ne. Da haka aka kai wa Fir'auna shi, kuma kaga shi ne ya zamo sababin tafiyan mulkin Fir'auna da halaka shi ma. Sannan idan ka ga toka, ka fassara ta da aikin banza, wato aiki mara amfani kenan. Eh, lokacin da kai mafarkin toka, kamar ana nuna maka cewa wato abin da kake duka yana watsewa ne, ba wani tasiri da yake yi a cikin rayuwa. A faɗin Allah, mathalul ladina kafaru bi rabbihim a'maluhum karamadin ishtaddat bihi rih. Wato misalin kafirai wanda suka kafirce ubangijinsu, aikin su, ya Allah ya ce, kaman toka yake. Kaga toka kuma iska tana kaɗa shi yana watsewa. Da haka lokacin da kaga toka, to kamar kana yin wani aikin banza ne, ba da wani aiki mara amfani wanda ba wani alkhairi da zai jawo maka shi wannan aikin. Shi kuma ruwa akan fassara shi da fitina. Eh, musamman wanda ya malale guri ko ya shigo, yawansa ya kai har ya shigo ɗaki, ya malale ɗaki. Saboda faɗin Allah da ya ce la asqainahum ma'an gadaqa linaftinahum fi, za mu shayar da su ruwa mamako don mu jarrabe su cikinsa. Ka gani? Sannan maɓangwara ƙasa, abin da ya shafi su kulubutu, su albasa da su wake da waye. To in abin da ake fassara su shine ana fassara su cewa kana yin wani abu, wato da kana yin wani abu sai ka musanya wannan abun da wani abu wanda bai kai wanda kake yi ba, na da ɗin yafi. Me yasa? Saboda ana ciyar da Banu Isra'ila nama gasasshe, tsuntsu gasasshe daga sama da darɓar zuma, mannu da salwa kenan, ana ciyar da su. Sai suka ce su sun gaji da wannan, suna son su albasa su waye. Me Allah ya ce? Sai ya ce atastabdiluna alladhi huwa adna bil ladhi huwa khair. Yanzu ku musanya abin da yake na ƙasa da abin da yake shi yafi. Ma'ana wannan zuma da wannan gasasshen tsuntsu da kuke ci ai yafi wa'annan abubuwa. Da haka mafarkin su yana nuna kamar ka canja wani, in business ne kake ka bari ka koma wani, to ana nuna maka wancan da ka bari yafi wannan da shauransu. Sannan bishiya wato mai kyau ana fassara ta da la ilaha illallah, ko kyakkyawan kalma ko kalma mai daɗi. Ita kuma bishiya wadda take mara kyau, wadda ko ba a ci ko masu ɗaci da shauransu, ana fassara ta da wato kalma mara daɗi. Ma'ana ko za a gaya ma wata magana mara daɗi da za ta ɓata ma rai, waccan kuma za a gaya ma magana da za ka ji daɗin ta. Saboda faɗin Allah, masalu kalimatin tayyibatin ka shajaratin tayyibatin. To har izuwa inda aka faɗi ita kuma khabisatin tustas min fawqil ardi ma laha min qarar ko. To ita kuma gona ana fassara ta a matsayin aiki ne. Ƙonewar gona kuma yana nuni a bisa wato mutum zai shiga cikin wani yanayi na damuwa da yake buƙatan addu'a. Faɗin Allah, fa asabahu i'sarun fihi narun fahtaraqat. Kamar yadda ƙwai akan fassara shi da mata ne. Eh, mata ne. Faɗin Allah, ka annahunna baydun maknun, kamar su ƙwai ne wanda yake abin taskacewa. Kamar yadda haske akan fassara shi da shiriya, ganewa, sanin hanya, duka haske yana ba da wannan. Duhu kuma ake fassara shi da ɓata, yukhrijuhum minaz zulumati ila nuri. To wannan wato kun ga yadda muka cicciro ma'anoni a cikin Alƙur'ani. A kowane abu ya ake fassara shi in an gan shi a Ƙur'ani, mai ma'anar Ƙur'ani ya bashi, sai a fassara shi a haka. Darasi na gaba, episode 3, za mu fassara kuma na hadisai, yadda abin yake a hadisai insha Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Ma'assalam.